Assalamu alaikum. Ina muku barka da wannan lokacin. Sunana Sadiq. Kuma na yi wannan bidiyon ne musamman domin in nuna wa mutane hanyar da za su bi idan suna login na Telegram amma ba a tura musu code. So da farko za ku sa country code ɗinku, Nigeria, 234 kenan. Sai ku sa number da kuke so ku login. Sai ku shiga a next. Idan ku shiga nan, za a ce an tura muku code. "We have sent an SMS with an activation code to your phone," nan wajen. So a nan ne ake samun matsala. Mafi yawancin mutane idan an tura musu code ɗin, idan suna jira, code ɗin baya zuwa wayansu. To me ya kamata ku yi? Wannan shine abin da ya sa na yi wannan bidiyon. Amma kafin nan, ku yi subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi liking na wannan bidiyon. Da farko abin da za ku yi shine za ku shiga settings na wayanku. Za ku shiga settings na wayanku. Idan ku shiga, sai ku shiga inda aka saka app management ko app management ko kuma apps. Za ku shiga nan, sai ku shiga wajen app list. So wayan ya bambanta, a wani wayan zai kawo muku nan, wani kuma zai kawo muku application ko kuma apps management. Idan kun zo nan, sai ku searching na Telegram. Gashi nan a nan wajen, sai ku buɗe shi. Idan kun buɗe, zai kawo ku nan. To idan kun zo nan, za ku shiga inda aka rubuta storage and cache, nan wajen kenan. Storage and cache, sai ku taɓa shi. Idan kun taɓa, zai kawo ku nan. A ƙasan nan akwai clear cache, sannan akwai clear storage. Mun gani ko? Sai ka taɓa nan inda aka sa clear cache nan, ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan ma clear storage, sai ka taɓa shi shi ma. Sannan a wasu wayoyin ba lallai ba ne ka samu wannan a wayanka. So ya za ka yi? Akwai hanya mafi sauƙi da za ka yi, shine za ka fita ka koma kan wayanka. Idan ka zo kan wayanka, misali a can nan shine kan wayanka, ga Telegram namu. Abin da za mu yi shine za mu danna kan Telegram ɗin mu riƙe. Sai ka danna ka riƙe shi, zai kawo maka wannan options ɗin. Sai ka shiga app info. Idan ka shiga app info, zai kawo ka nan wajen, sai ka bi shi direct wajen storage and cache, sai ka kai clearing cache, kai clearing storage. A wani wayan, misali kamar Samsung da sauransu ko iPhone, za ka samu cewa clear data ne kawai, babu clear cache, babu clear storage, amma duk ɗaya ne. Mun gane ko? Idan ka yi wannan, sai ka je ka yi restarting wayanka. In ka yi restarting na wayanka, sai ka shiga Telegram ka yi login. In ka yi login, za su tura maka ta inbox naka, sai ka sa, insha Allah zai yi. Akwai kuma wanda ake ce musu an tura musu code ta ɗayan wayansu. Misali wayan mutum ya lalace ko ya ɓace, ya ci sai wani waya daban, sai a ce mashi an tura mashi code ɗin ta ɗayan Telegram ɗin. Kun ga ba lallai ba ne mutum ya iya shiga Telegram nashi saboda wayan shi baya wajen shi. To ya za ku yi wannan? Abin da za ku yi shine za ku canza, ku saka email naku. Idan ku sa email, za a tura muku ta email naku, sai ku zo ku yi login. Insha Allah wannan haka ake yi. So waɗanda aka rufe musu account ɗinsu na Telegram, na yi bayani akan wannan, na yi bidiyo a baya, Telegram banned, yadda za ku buɗe Telegram naku, step guda uku da mutum zai bi. Sannan bayan shi kuma, duk wanda yake da wani issue ko kuma wani tambaya, akwai wanda yake da wannan Telegram group, zai iya shiga, zai iya samun namba na a wajen, sai mun magana ta WhatsApp, insha Allah zan bashi ansa. Ban cika duba Telegram, ban cika duba YouTube comments ba, duba da yanayin ayyuka da sauransu. Allah ya taimake mu, nagode. Peace.